Wannan ya ce, menene matsayin waɗanda ake ce musu don Allah amma su ƙi ji ko su ƙi bari? Laifi ne a ce maka don Allah kuma baka amsa ba. Allah ya ce ka ji tsoron Allah da za a roƙe ka da sunansa, wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi. Duk wanda za a ce masa don Allah kuma ba zai bari ba ko ba zai aikata ba, to sai an ce don waye kafin yayi? Ko a ce ka ji tsoron Allah kuma ba zai bari ba, to sai ji tsoron wa? Wa idza qila lahu ittaqillah akhadhatu al'izzatu bil ithm fa hasbuhu jahannam. Inda za a ce ka ji tsoron Allah ba za ka ji tsoron Allah ba, to ai ka zama dan wuta. To shi wannan ba wai an ce ya bari don in abu ne na addini da ya zama wajibi ka bari, aka ce ka bari don Allah ba ka bari ba, wannan ya zama siffar yan wuta. Amma idan abin da zaka roƙa ne a wurina sai ka ce in baka don Allah, ni kuma bana so in baka ko ban da halin baka, sai in hana ka don Allah ni ma. Ka san akwai mutane masu irin wannan, kar ya zama manufarka ita ce kai ko kana so ka karɓe abun mutum, kana zuwa ka ce dan Allah ka ban, kuma shi ma yana buƙata, kai kuma sai ka hana shi don Allah, shikenan ya zama kun yi one one kenan. Saboda ai Allah bai ce a inda ya ce a bayar sai ce amma kar ku halakar da kanku, wa anfiqu fi sabilillah amma wala tulqu bi aidikum ila tahluka, kar garin bayarwa kuma ku halaka kanku. Haka ba za ka hana kanka kuma ka ba wani ba. Shi yasa da aka tambayi Allah, ai da aka tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai Allah ya ba da amsa a madadin tambayar, wa yas'alunaka ma za yunfiqun. Idan suna tambayar ka yaya za a ciyar, sai ce qulil afu, ku rinka ciyar da excess, bayan ka ɗauki naka sauran ne ake ciyarwa. Ba ɗazu muka yi bayani akan ciyarwa ba, ai ba mu ce ka hana kanka ka ci kafin ka ba wani ba, kai ka ci sannan ka ba wa wani sauran. Ana fahimta? An tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zan ciyar, sai ce ibda bi nafsika, ka fara da kanka, thumma sannan daga baya ne man ta'ul, sai iyalanka, thumma sai kuma sauran mutane, al-aqrabu fal aqrab. Ina fata an gane. Duk yadda mutum ya aka da Allah, idan ka san in ka bashi zaka cutu, to kar ka bashi, ka hana shi don wa? Ka hana shi don Allah. Amma in kana da hali aka ce don Allah to ka yi. In kana da hali aka ce ka bari don Allah to ka bari. Ka yi fushi da wani, ka ce ba zan sake masa, aka ce don Allah ka yi haƙuri, to ka yi haƙuri. Ka ce ba zan sake wa wani alheri ba, sai aka ce haba ai kana da kafi ƙarfin wannan, don Allah ka yi haƙuri, to ka yi. Ina fata an fahimci wannan. Ka saki matarka aka ce dan Allah ka mai da ita, sai ka mai da ita. Matarka ta maka laifi, ka zo ka ɗaga hannu za ka dake ta, sai ta ce dan Allah ka yi haƙuri, sai ka yi haƙuri don Allah, nan ba za ka dake ta don Allah ba. Ina fata an fahimci wannan da kyau. Yawwa, dan uwanka ya ce ka bashi kuɗi ko abokinka, kuma kana da shi, kana da hali, ka fi ƙarfinsa, don Allah ka ban. Da ya ce ka bashi, ka ce ba za ka bara, ya ce dan Allah ka ban, ka ban aron babur ɗinka, ya ce ba zan baka ba, kuma ba ɓatawa za ka yi ba, in ka ɓata za ka gyara, don Allah ka ban, to sai ka bashi. Na fata kun fahimci inda ake bayarwa don Allah da inda ake hanawa don Allah.